Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ce ta aika martaninta game da shirin da Amurka ta gabatar na kawo ƙarshen yaƙin da ake fafatawa, kuma a yanzu tana zaman jiran martanin Amurkar. Isra'ila na ta shan lugudan wuta daga Iran da Hezbollah tun da safiyar yau Alhamis. A Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa dangane da mutanen da suka mutu bayan da wani rami ya rufta da su suna tsaka da haƙo ƙasa don yin yaɓe a jihar Kano.
To su waɗannan mutane gidansu ne za su yi gini, mutum huɗu daga ciki suka je, manya biyu, yara biyu. Bacin sun kwashe bulan, sun haƙi ta yin bulo, sun kwashe sun kai gida, sai suka dawo su ɗebi ƙasar da za su yi kwaɓi. To wallahi nan ne iftila'i ya same su, kawai sai ƙasar nan ta afko gaba ɗaya ta rufe su.
A jamhuriyar Nijar yau ne ƙasar ke gudanar da bikin cika shekara ɗaya da gudanar da babban taron ƙasa da ya tabbatar da ci gaba da jagorancin shugabannin mulkin soji. Koya masana ke kallon kamun ludayin gwamnatin sojin kawo yanzu?
Ina ga ai babu wata ƙasa ga duniya wadda za a ciya ba ta da wasu sauran ƙalubale, musamman kuma ƙasar Nijar, kuma musamman ƙasar da ake ciya ana wata sabuwar tahiya bisa jagorancin soji wanda kuma ta ayyana sabin ƙa'idodi na tahiya.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Kafar yada labarai ta Iran ta ce jami'an gwamnatin ƙasar sun aika martaninsu kan shirin Amurka mai ɗauke da sharuɗa 15 da kawo ƙarshen yaƙin da ake fafatawa. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce a yanzu Iran na zaman jiran martanin da Amurka za ta bayar.
The existence of a US plan has now been officially confirmed by both sides.
Wakilin BBC ya ce yanzu dai an tabbatar da cewa akwai shirin na Amurka bayan da ɓangarorin biyu suka tabbatar da shi a hukumance. Da yake jawabi kan yaƙin a yayin taron majalisa a fadar White House, shugaba Trump ya sake nanata cewa Iran na roƙon a shiga tattaunawa. Ya kuma yi ikirarin cewa Tehran ta baiwa jiragen ruwan dakon mai 10 damar wucewa ta mashigar Hormuz a farkon makon nan a matsayin kyauta gare shi domin ta nuna cewa tana so a tattauna. Tun da farko a yau Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran, Alireza Tangsiri. Zuwa yanzu Iran bata tabbatar da hakan ba. Isra'ila na ta fama da hare-hare masu yawa daga Iran da Hezbollah tun da safiyar yau Alhamis. An kashe mutum ɗaya tare da jikkata wasu da dama a sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki sama da 100 zuwa arewacin ƙasar, yayin da aka samu rahotannin Iran ta harba makamai masu linzami a tsakiyar ƙasar. A gefe guda kuma Isra'ila ta ce ta aika da jiragen saman yaƙi fiye da 60 domin kai hari a wuraren da ake ƙera makamai a tsakiyar ƙasar Iran. Sakatare janar na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ya ce ƙungiyar ta ƙara ƙarfi a yanzu fiye da yadda take a shekarun baya. Da yake gabatar da rahoton ƙungiyar na shekara-shekara a Brussels, Mark Rutte ya ce dukkan ƙasashen ƙungiyar ƙawancen sun cimma burin ware kashi 2 na kuɗaɗen shigar ƙasarsu a fannin tsaro a bara.
We are investing because it is crucial to be able to address
Ya ce muna zuba kuɗaɗenmu ne saboda yana da muhimmanci mu iya kare kanmu daga duk wata barazana. Da aka tambaye shi game da rikicin na Iran, ya ce ƙungiyar NATO ta daɗe da sanin barazanar da shirin makami mai linzami na Iran ke da shiga ƙawayenta da kuma muradunsu. Ya ƙara da cewa na'urorin kare sararin samaniya ta NATO sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami da aka harba Turkiyya daga Iran a lokuta daban-daban tun farkon yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa ƙasar Saudiyya don wata tattaunawa da nufin ƙara haɗin gwiwa a fannin tsaro. Tun da farko Zelensky ya shaidawa wani taron soji da aka gudanar a ƙasar Finland cewa ƙwarewar da Ukraine ta samu kan fasahar jirage marasa matuƙa wata hanya ce ta inganta tsaro a duniya. Ya ce gudunmawar da Ukraine za ta bayar na iya zama mai mahimmanci musamman saboda yaƙin da ake yi a Iran.
Ya ce a nasa ɓangaren kuma yana sa ran taimako wajen kare ƙasarsa daga mamayar Rasha. Kalaman na Zelensky da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu kafafen yada labarai ke ruwaito cewa Amurka na duba yiwuwar karkatar da makaman da aka shirya baiwa Ukraine zuwa Gabas ta Tsakiya. Hukumomi a Tanzania sun ce akalla mutane 20 ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwa sama a kudu maso yammacin ƙasar. Jami'an yankin sun ce gidaje da dama sun lalace a yankin Mbeya. Yawancin waɗanda abin ya shafa yara ne, inda jami'ai suka gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. An shawarci mazauna wasu yankunan da su fice sakamakon ana hasashen ci gaba da samun ruwa. Yankuna da dama a gabashin Afirka sun shafe makonni suna samun ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda sanadiyar mutuwar mutane sama da 80 a Kenya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kafofin yada labaran Iran sun ce jami'an gwamnatin ƙasar sun aike da martaninsu kan shirin Amurka mai ɗauke da sharuɗa 15 da ke neman kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce a yanzu Iran tana zaman jiran martani ne daga Amurka. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Yayin da yake jawabi kan rikicin a wani taron majalisar ministoci a fadar White House, shugaba Trump ya sake nana da cewa Iran ta kosa a cimma yarjejeniya. Ya kuma yi kirarin cewa Tehran ta ƙyale tankunan mai guda 10 sun wuce ta mashigar Hormuz a farkon wannan makon a matsayin kyauta domin nuna cewa da gaske take kan batun tattaunawa. Wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya yi ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
We will see where things lead and if we can convince Iran.
Za mu ga yadda al'amura za su kasance. Idan za mu iya shawo kan Iran cewa wannan ne kaɗai zaɓin da ya rage musu a madadin zubar da jini da ake yi. Mun ga alamun da ke nuna cewa hakan na iya faruwa, kuma idan har aka cimma yarjejeniya, wannan zai zame alheri ga ƙasar Iran da yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya.
And the world at large.
Tun da farko dai Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojojin ruwa na dakarun juyin juyin halin musulunci na Iran. Ali Reza Tangsiri ya kasance wanda ke da alhakin toshe mashigar Hormuz kai tsaye. Amma ya zuwa yanzu dai Iran bata tabbatar da mutuwarsa ba. A wani ɓangaren kuma, yaƙin na Gabas ta Tsakiya na ci gaba da yin tasiri kan ƙasashen Afirka da dama. A Sudan ta Kudu za a fara tsumulmular wutar lantarki a babban birnin ƙasar, yayin da Mauritius ta sanar da sabbin matakan rage amfani da makamashi. A ƙasar Kenya, hauhawar farashin man fetur da iskar gas ya haifar da damuwa, inda dillalan man fetur masu zaman kansu suka bayar da rahoton cewa wasu gidajen mai da dama sun rufe baki ɗaya. Yayin da gwamnatoci da ke ƙoƙarin nemo wasu hanyoyin magance wannan lamari, Zimbabwe za ta ƙara yawan sinadarin ethanol da ke cikin man fetur ɗinta, ta kuma bayyana shirin soke haraji kan shigo da man fetur domin a rage farashin man da ya ƙaru da kashi 40 cikin 100 a cikin ƙasa da wata guda.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, bayanai na sake fitowa dangane da adadin mutanen da suka mutu bayan da wata ƙasa ta zaftare a daidai lokacin da wasu mutane ke ƙoƙarin haƙo ƙasa don yin yaɓe a ƙauyen Ridawa. Da majalisar yankin da ke wakiltar Gari da Tsanyawa, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, da ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce kawo yanzu mutane da aka suka mutu ba su wuce huɗu ba, saɓanin 10 da ake cewa sun mutu tun da farko. Sai ɗan majalisar ya alakanta faruwar lamarin da rashin wayar da kai ga al'ummar da ke kwakula ƙasar, wadda suka mayar da ita hanya ɗaya tilo wajen samar da bulan gini da kuma yin yaɓe. Kakarin banin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
To su waɗannan mutane gidansu ne za su yi gini, suna cikin abin nan, mutum huɗu daga ciki suka je, manya biyu, yara biyu. Bacin sun kwashe bulan, sun haƙi ta yin bulo, sun kwashe sun kai gida, sai suka dawo su ɗebi ƙasar da za su yi kwaɓi. To wallahi ne nan ne iftila'i ya same su, kawai sai ƙasar nan ta afko gaba ɗaya ta rufe su.
To na ji kana cewa kamar mutum huɗu ne suka jikkata ko aka tunanin sun rasu, yayin da kuma su rahotanni suke cewa kamar mutum 10 ne.
Kwata-kwata mutum huɗu ne waɗanda dai aka gano, kuma wanda aka tabbatar su ne, ba a gani ba, an san kuma wajen nan suka zo. Yara matasa haka ɗin nan 'yan kamar shekara 12, 15 guda biyu, akwai kuma manya a ciki. To ciki dai an samu yaro ɗaya jiya da ransa an fito da shi, sannan daga baya an samu babba ɗaya shi ma an fito da shi da ransa, amma a ciki an samu guda biyu, da yaro da babba, waɗanda Allah ya yi musu rasuwa.
To akwai wasu da ake ci gaba da ƙara nema ko kuwa?
Eh, to kusan dai abin da waɗanda ake gani sun yi missing, kamar yadda Bature yake faɗa, su ne waɗannan mutum huɗun, kuma dukkaninsu an same su.
To kamar ya girman wannan matsalar yake a nan yankin ƙaramar hukumar taku, tun da ka ce dama an saba zuwa ana haƙo ƙasa domin a yi bulo don yin gini da kuma yin yaɓe da ita?
Da yawa akasarin garuruwan Hausawa za ka je ka tadda suna da wani waje daga bayan gari inda ake yin rami. Kamar mu a Tsanya akwai wani gari, akwai wani rami da aka yi wanda masu titin Katsina suka yi shi, muna ce masa Barno Barno. Har yanzu yana nan, a ciki ake bulo, ake ɗiba ƙasa, domin wajen yana da ƙasa tsakuwa tsakuwa mai danƙo. To kaga in za a ce matsalar su, to sai dai a kira matsalar Hausawa gaba ɗaya, tunda haka al'ada take, haka gargajiya take, haka kuma ake yi tun zamanin baya.
To kamar wani matakai kuke ɗauka na samar da ko matakan kariya ko kuma wani keɓantaccen guri wanda za a samar da tsari da za a ringa irin haƙar ƙasar ba tare da an fuskanci matsala irin wannan ba?
Wani abu ne da yake buƙatar wayar da kai na dagatai da hukumomin gwamnati akan cewa a nuna wa mutane da inda ka je ka ƙyale ƙasa a sama, tana sama, kuma kana ƙwalƙwalar ƙasanta, kana ta cin ƙasanta, to dole ne wata rana ko da ruwa ko da lema ko babu ma za ka ga cewa za ta iya afkawa ƙasan nan. To abin da ya faru ga su kenan. To amma wayarwar kai bisa daga tanmu da masu unguwanni da su kansu ko mutane da ƙungiyoyi su san cewa duk inda aka ga ana irin wannan sana'a ko kuma harkar mutane suna raja'a akan irin wannan, a tabbata ana wayar da su akan kwakule ramin ƙasa, ana yi mata ta ciki tana yin zurfi ta yadda idan an zo ba za ta zo ta riƙa yankawa tana faɗawa akan al'umma ba.
Ɗan majalisar da ke wakiltar Gari da Tsanyawa kenan, Injiniya Sani Bala Tsanyawa. To wani sabon rahoton hukumar kyautata ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO na shekarar 2026 ya bayyana fargaba game da makomar ilimin yara a duniya, inda aka samu koma baya na tsawon shekaru 7 a jere. Rahoton ya nuna cewa rikice-rikice da kuma rashin baiwa harkar ilimi fifiko su ne manyan ƙalubalen da ke barazana ga rayuwar ƙananan yara, musamman a ƙasashe masu tasowa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Rahoton ya bayyana cewa a halin yanzu akwai yara da matasa har mutum miliyan 273 da ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya. Wannan yana nufin cewa a cikin yara shida da suka isa shiga makaranta, akwai guda ɗaya da ba shi da damar samun ilimi. Wannan babban koma baya ne ga burin da duniya ta sa gaba na ganin kowanne yaro ya samu ilimi kyauta kuma mai inganci. Hukumar sa ido kan ingantuwar harkokin ilimi ta duniya GM ta nuna cewa kashi 2 cikin 3 ne kacal na yaran da ke shiga makaranta suke kaiwa ga kammala karatun sakandare. Wannan ya nuna cewa akwai matsala babba ta yadda ɗalibai ke daina ɗaukar karatu dab da shiga cikin tsakiyar neman ilimi, wanda hakan ke barin matasa da dama a baya ba tare da samun ƙwarewar da za su iya fuskantar ƙalubalen rayuwa ba. Bincike ya nuna cewa manyan abubuwan da ke daƙile ci gaban ilimi tun daga shekara ta 2015 sun haɗa da rigingimu na 'yan bindiga da tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na duniya. Ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, su ne suka fi fuskantar raɗaɗin wannan matsala saboda ƙarancin kasafin kuɗi da ake warewa a fannin ilimi. A Najeriya, inda har yanzu ake fama da matsalar tsaro a wasu sassan ƙasar, wannan rahoto ya nuna cewa akwai buƙatar gaggawa na ɗaukar mataki domin ceto makomar miliyoyin yara. Masana harkokin ilimi sun nuna tasirin rashin zuwa makaranta ga ƙasashe kamar Najeriya ba ya tsaya ga ɗaiɗaikun mutane kawai ba, yana shafar ci gaban ƙasa baki ɗaya ne ta fuskar samar da ƙwararru. Sun ƙara da cewa idan ba a samu bunƙasar ilimi ba, za a ci gaba da samun matasa marasa sana'a, wanda hakan ke ƙara rura wutar rashin tsaro da matsalolin zamantakewa a cikin al'umma. UNESCO ta yi kira ga gwamnatocin duniya da su sake duba tsare-tsarensu tare da samar da ƙwararan hanyoyin bunƙasa ilimi da kuɗi maɗuɗu da tsaro domin tabbatar da cewa kowane yaro ya samu zuwa makaranta. Ba tare da ɗaukar matakin gaggawa ba, wannan adadi na mutum miliyan 273 zai ci gaba da ƙaruwa, wanda hakan ke barazana ga zaman lafiya da bunƙasar tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar a yau ne ƙasar ke gudanar da bikin cika shekara ɗaya da gudanar da babban taron ƙasa da ya tabbatar da ci gaba da jagorancin shugabannin mulkin soji na shekara 5.
Duk da ƙalubalen tsaro da Nijar ke ci gaba da fuskanta, a jawabin da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar wa 'yan ƙasar, ya ce sun samu nasarori a sabon shirin gina ƙasa da suka fara. Dangane da wannan da jawabin shugaban, Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Alkasim Abdulrahman, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Nijar, kuma ya fara ne da bayani game da bikin ranar ta yau da ake gudanarwa a ƙasar.
Yanzu kamar yau shi ke zama daidai shekara ɗaya cif da lokacin da aka yi wannan taron na ƙasa, aka ba da dama ga su sojojin bisa jagorancin shugaba Tchiani su tahiyar da ƙasa a adadin da ya dace da su, ko shekara 5 ko mahiye da wannan wa'adin da taron da aka yi ya ba su. Kuma bayan haka ita gwamnati ta ɗauki kudiri na ayyana ita wannan ƙasa kamar ranar hutu ta ƙasa, tunda ta zama ita ce kamar ranar da Nijar ta aza sabon tubali na sabuwar tahiyarta na jamhuriya.
To, kamar a matsayinku na masana, ya kuke kallon tafiyar? Kamar za a ce an samu ci gaba ne koko dai akwai ƙalubale?
A ina ga ai babu wata ƙasa ga duniya wadda za a ciya ba ta da wasu sauran ƙalubale, musamman kuma ƙasar Nijar, kuma musamman ƙasar da ake ciya ana wata sabuwar tahiya bisa jagorancin soji, wanda kuma ta ayyana sabin ƙa'idodi na tahiya. Kenan akwai ƙalubalance da dama, ko na tattalin arziki, ko na tsaro, ko na wasu abubuwa, don ko na diplomasiya, wanda kuma ake ƙasar take ƙoƙarin ta tunkara bisa sabuwar tahiya.
Shi shugaba Tchiani ya yi jawabi ga 'yan ƙasa, kamar me ya faɗa masu, musamman ganin ƙalubalen tsaron da ita ƙasar ke fuskanta?
To gaskiya banban da jawaban da ya saba yi, wannan karan jawabi ne wanda ke cike da diplomasiya da siyasa kuma da hange bisa in turbar da yake son ya bi, musamman bisa abin da ya shahi tattalin arziki da zamantakewa da sauran makwabtan ƙasashe, da kuma nauyin da ya rataya kan ƙasar da kuma sauran makwabta na ciyar da Afirka gaba.
To, kamar ya taɓo wani batu da ya shafi irin yadda ita Nijar ɗin ke tunkarar makwabtanta, musamman ta fuskar haɗa kan wajen tsaro?
Kaga ya yi daidai, wannan rana ta yi daidai da lokacin da Prime Minister Algeria ya zo da wata tawaga da minista wajen 15, wanda kusan shine karan farko da ita ƙasa Algeria ta taɓa kai wata ziyara irin wata ƙasa da wata tawaga haka babba, wadda aka yi maganganu na tattalin arziki, aka yi maganganu na tsaro da sauransu. Kuma kakkamanta akwai babban magana ta babban bututun gas wanda zai haɗa Najeriya da Algeria da ita Niger, wanda zai samar da kusan mita cube wajen biliyan 30 a kowace shekara, wanda za a riƙa saida ma ƙasashen Turai. To kaga cikin wannan magana akwai tsaro, cikin wannan magana akwai tattalin arziki, cikin wannan magana akwai samar da ayyukan yi da sauransu.
Bai taɓo wani batu kan makomar shi tsohon shugaban ƙasar da aka hambarar ba Bazoum?
A bai ɗauko wani butu ba kan shi, sai dai babban magana ita ce ta tattalin arziki da samar da masana'antu.
To, ya kuke kallon kamun ludayin zuwa yanzu?
To, zawa yanzu manuhohi ne masu mahimmanci wanda kusan suna tuna masu 'yan Nijar wanda suke da shekaru kuma wanda ba su da shekaru abubuwan da suka faru bayan da ƙasa ta samu 'yancin kanta. Da wancan lokaci, wannan lokaci ne wanda ke da ƙalubale musamman ko da ƙasashe na yamma da sauransu, ko kuma marhalar da ake ciki ta demokaradiyya cikin kowane ƙasashe, musamman ƙasashe makwabta. Kuma wani abu ne wanda ke buƙatar a ciza kuma a busa, kuma ina ga ya fahimci haka nan, su ma makwabtan ƙasashen sun fahimci haka nan. Ina ga maganar tsaro da tattalin arziki na kowa a yankin ta Afirka ta Yamma ko ta Afirka gaba ɗaya, ina ga shine kusan kowa ya sa ma gaba, musamman wannan canje-canje da ake samu duniya.